Hudubobin Juma'a daga Abu Yasir suke zawa. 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 Idan na tashi na kishi, a ina zan samu shi? Fuska sai ta yi murmushi idan Abu Yasir na zagawa. Hudubobin Juma'a daga Abu Yasir suke zawa. Ilimi da kasan haɗar kowane fanni babu ɗar, hotuna da sautin matar domin ilimi ya yi zagawa. Hudubobin Juma'a daga Abu Yasir suke zawa. Ranar Juma'a in ta zo, ma'aikatan musu dandazo, masallatai za su zo, hudubobi za su yi.
ليس الرجوع بمعنى سافرت من كانو إلى مدينة ما وسأنقلب وسأنعطف وأرجع. لا يا أخي الكريم، هذا الرجوع هو الرجوع الذي لا رجعة بعده. إن مضيت ذهبت، ولا يبقى معك إلا يعني عملك. ولكن الطرق التي ينبغي أن نستغلها للرجوع الأعمال الصالحة من تحقيق التوحيد وإحقاق التوحيد، وأن نقيم الصلوات الجماعية والجماعة بغير توان ولا كسل، وأن نؤدي الحقوق للجيران وللآباء، وأن نتم التعاقدات المبرمة المحكمة فيما بيننا، وأن لا نضيع الأمانات. لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون. وأن نكون صادق الوعد، دواليك دواليك دواليك، حتى نحقق معنا يعني الاستعدادات الكاملة ليوم الرجوع. القيامة يوم الرجوع، يوم القيامة لو علمت بشره لفررت من ولد ومن أوطان. يوم تشققت السماء بحوله وتشيب منه مفارق الولدان، كما قال الإمام القحطاني رحمة الله عليه. يا من كان غافلا ويشرب الخمور، أعوذ بالله، ويزني ويكذب ويسرق، هل فهمت معنا واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله؟ يا من يخلف الميعاد، يا من يتكبر ويتغطرس صاحب العنجهية، هل أدركت معنا واتقوا يوما ترجعون إلى الله؟ يا من ينقص المكيال والميزان، هل فهمت معنا واتقوا يوما ترجعون إلى الله؟ يا من لا يقوم ولا يقيم البرامج والآليات لتربية الأولاد، هل أدركت وتحققت وحققت معنا واتقوا يوما رسول الله ترجعون فيه الله؟ هل حققت؟ إلى غير ذلك من المعاني والتساؤلات المعانية المهمة بهذا الصدد. ولا يسعنا إلا أن نسأل رب العالمين أن يمن علينا بفهم معاني النصوص القرآنية التنزيلية، وأن نعمل بها قلبا وقالبا، لأن الأجل يأتي وبغير يعني استئذان. الموت يأتي بغتة، والقبر صندوق العمل. اعمل ما شئت فإنك مجزي به، وأحب من شئت فإنك مفارقه. وأعلم أن مقامك الأخير هو القبر، حيث لا أب ولا أم ولا أصدقاء ولا حتى الأعداء. لا يدخل قبرك معك إلا عملك، إن كان صالحا فصالح، وإن كان طالحا فطالح.
نسأل تبارك وتعالى أن يجعلنا من عباده المتقين المخلصين المنيبين المخبتين المتقين، إنه ولي ذلك والقادر عليه. ثم صلوا وسلموا على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Godiya ta tabbata ga Allah mai jibintar lamarin bayi salihai kirkaka daɗaɗa nagartattu, Allah ka samu na cikinsu. Tsira da aminci su ƙara tabbata ga shugaban halitta Annabi Muhammad, jagoran bayin Allah kwata zuwa ga Allah mai kowa mai komai. Dogewa da ɗorewa da kafewa da cijewa in ka so ka faɗa ka akan hanyar shi, garantin tsira kenan. Wuni-wuni da juya masa baya da dabaru na bid'a bata lokaci ne kuma halaka ne. I wallah, kauce ma hanyar shi da bin kururuwan jairan duniya a yi zamanin yanci yadda kake so, kyansa ka yadda kake so, da kai ka halicci kanka yadda kake so. Ba dai so ba ne yadda kake so, amma tsaya tuku, ka yi kanka yadda kake so, ka yi kalarka yadda kake so, akan kana so ne aka yi ka ba Najeriya? Inda so son ka ne, wata ka ce ka fi son ka zama Balarabe, to ba ta nan ake ba. Da Balarabe da tukururun baki koya yake, inna akramakum inda Allah atqakum. Ba ruwan Allah da launinka, da geography ɗinka, da isniya ɗinka, a wane ne kai, bi Allah kawai. To Annabi sallallahu alaihi wasallam shine jagoran karantar da bayi sanin Allah. Shi yasa wanda ya bi shi bisa yanda ya karantar, ba bai son zuciyarka ba, wallahi shine gyararre. Wani zai da awar ina tare da Annabi, amma tsakanin kamar tsakanin sama da ƙasa. Ka ɗauki misali, a ce mutum ya mutu, ku binne shi a cikin masallaci. Idan ka ga wannan bid'a mai ɗoyin gaske, sannan za ka yi surutu masoyin Annabi ne, la, ƙarya ne. Da ka kasance mai gaskiya ne, la ahbabtahu, innal habiba liman yuhibbu muti'u, law kana hubbuka sadiqan la a'taytahu. Da soyayyanka da gaske ne da ka bi shi. Amma sai a fake da so din a shigo da bakin abubuwa. To jama'a na karatu, an kuma gane. Allah ƙara mana fahimta. A shari'ar musulunci, in aka binne ainihin wato mutum a cikin masallaci, kabarin tone shi ake a kai shi cikin jama'a. Idan kuma kabarin ne tadda ainihin masallaci, idan kuma masallaci tadda kabarin, masallacin rusa shi ake. Ku je ku karanta littafin Tahzirul Asajid min ittikhadh al-qubur masajid na al-Allamatul Albani. Ka shaidin mutane mai da ainihin kaburbura ko kuma masallaci kaburbura. To bid'a haka take, sai ta ɗauki mara kyau ta gyara shi. To jama'a kuma na karatu, Allah baya barin bayi cikin bata, sai dai wanda yake ya rage nashi. Amma an faɗa li ya halika man halaka an bayyana wa Yahya man hayya an bayyana. Wanda zai gyaru ya gyaru bisa dalili. Malaman sunna ba abin su bashin baje kolin hujja, sai dai ka ki ya ki, ya rage naka. Wa qul al-haqqu min rabbikum faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Ce ne gaskiya daga Ubangiji, in ka so ka ki, in ka so ka gane. Manzon Allah ya faɗa cikin hadisin Abu Hurairata, dukkanin al'umma ta za su shiga aljanna illa man aba, sai wanda yake. Suka ce, ya manzon Allah, wa zai ce? Ah, man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Wanda ya bi ni dan aljanna ne, wanda ya saba min khalas, ya kama hanyar shi. Ko da an yi dodori dodo don maza ba na mata ba a duniya, ina son Annabi, ba ku zuzutuwar bakin ka ba ne, muga aiki tuku. Allah kar ka sa mu son zuciya, son zuciya bacin zuciya, halan au ma'alan. Saboda haka tsira da amisa kaddama ga Rasulullah sallallahu da sahabban shi, Allah ya kara musu albarka. Ƴan uwa masu albarka, khutuba tana da taken ku ji tsoron ranar da za a mai da ku zuwa ga Allah. Wannan huɗuba ta ɗauko ne daga aya mai lamba 181 a cikin sura ta biyu, Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Karshen shafi ke a cikin Bakara, aya maitan 81, daga nan sai ayan ainihin bashi a shafi na gaba. Allah ya ce ku kiyaye ranar da za a mai da ku zuwa ga Allah. To sai na kalli turja'un a Qur'ani so ɗai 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 19 Allah ya mata. Ba zan kawo su duka ba, na zaɓi wuri kusan guda 12 ne kawai don tunatar da mu. Shi fa Qur'ani ba a so ka karanta shi baka tadabburi. Me ya faɗa? Ka fahimci me ya faɗa. Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayati wa litadhakkara ulul albab. Aya 29, suratu Dawud. Tadabburi, tadabburi, me Allah yake cewa. Saboda huɗu ba ta ina jaddadawa, ku ji tsoron ranar koma zuwa ga Allah. To malamai sai suka yi sukuwa a fagen karatu, wai koma wannan yaushe ake? Da suka yi tunanin mutuwa ake, ranar mutuwa. To me rage da an faɗi an mutu? Wa ilaihi turja'un. Wasu suka ce ran tashin kiyama ne. Ito ai ko kiyama ce ko mutuwa, man mata faqad qamat qiyamatuhu, haka suka ce. To baka da alaka da duniyar nan kuma kabarinka ne kawai ke duniya, amma kai hukuncinka ba na 'yan duniya ba. Allahu akbar. Je ka makabarta man, ai ga suna kwanci, ai shuru ba mai tankawa. Ƙasar ne kawai a duniya. Ka isa ka je ka ce wani waccan matar da ta binne ɗanta ta ce yawa ne, ya sunan shi na manta, gashi mun zo an kawo da ni da mahaifinka. Ta koma gefe tunda ta san hukuncin shiga kabari ga mace. Ban sake ganin ka ba kenan. Ta tafi ta sake dawa. Uban ma haka ya ce kai co, ya Allah, ni shaida ne kan kirkin shi, Allah ka bakuncin shi, Allah ka tausaya mai, Allah haska kabarin. Iyaye ne ke yi maɗan addu'a. To kai lalataccen ɗa ko lalatattu da suka kuka saba ma iyayenku, ina za ku samu wannan alkhairi? Ina? A'udhu billah, a'udhu billah, a'udhu billah. Saboda haka ku kiyaye ranar da za a mai da ku zuwa ga Allah. Bayan mutuwa ne, a cikin kabari ne, almuhim dai tarakna duniya, mun yi bankwana da ita. Kuma wallahi barin nata ba matsala bace ta abin kai baka san lokacin ba. Shi yasa ake jin tsoro kada shedan ya dana maka tarko, kana aikin banza mutuwa ta. Allah shine abin tsoron Allah. Kana cikin yi da mutane, khalas. Wani yana cikin shan giya, a'udhu billah, shikenan. Wani yana cikin ba ma daɗin faɗa ko, amma yana cikin ba da sadaka, faqudiya alai. Yana cikin sujuda aka zarar. A'a, za mu fi tsammanin alkhairi a nan sama da can, amma lamari na ga Allah. Amma zahiri muka aiki ci. An gane ko? Saboda haka ayoyin da suka yi magana kan koma zuwa ga Allah, ga su daga cikinsu. Allah yake cewa, bari mu yanko ayar in ba ka ba asali kaifa tukum lani wa kuntum amwatan. Sai ce thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma ilayhi turja'un. Da kaka za ku kafirce da Allah bayan da can ku matattu ne, sannan kuma Allah nan ya raya ku, gashi kuma yana kashe ku. Dan ya ce yumitukum, yana kashe ku. To ba kullum ba ne. Ko je mun binne ainihin gawa ɗaya daga cikin agajin mu ya rasu jiya, je muka binne shi. Muna cikin binnewan sai ga wani alkali shi ma ya rasu a wuri guda misali. Sun tafi, za ka tafi, zan tafi, kowa zai tafi. To sai Allah ta'ala yake cewa da ƙaƙa za ku kafircewa Allah bayan Allah shi ya kashe ku ya raya ku, ya ce sannan kuma zai sannan zuwa gare shi za a dawo da ku, turja'un. Wuri na farko kenan cikin 19, ban kawo su duka ba, amma adadin ku lissafi na ambata. Za ka samu wannan cikin Suratul Baqara aya mai lamba 28. Wuri na biyu, wallahu yaqbidu wa yabsutu wa ilayhi turja'un. Allah shi ke damƙe arziki, shi ke buɗe arziki. Allah kar ka danke mana Allah, Allah ka buɗe mana ya rabbal alamin. Sannan zuwa gare shi ne turja'un za mu ɗauka kalmar turja'un. Ashe maganar maidawa zuwa ga Allah ya ba abu muhimmanci ƙwarai da gaske. Sai ke cewa ku kiyaye fa, ku kiyaye, za ku zo. Kai ɗalibi mai jarrabawa, An sama kaza ga watan Januwari, 15 ga wata, kai bita fa, kai nazari, kamar haka ne fa, kamar haka ne fa. A ka yi jarrabawan, kai ka san ranar, amma ranar koma ka san ranar, ni na sani. To wannan wuri na biyu kenan a taƙaice. Za ku samu wannan aya a cikin suratul Baqara, aya 145. Wuri na uku a cikin lissafin da na kawo, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, shine dama unwani na aya 181, turja'un, turja'un, turja'un. Na huɗu, huwa yuhyi wa yumitu wa ilaihi turja'un. Allah shi ke rayawa, shi ke kashewa, kuma zuwa gare shi ake maido da ku, turja'un. Suratu Yunus, aya mai lamba 56. Sannan Allah ya faɗa a wuri na biyar kenan a cikin lissafin nan, in kana Allah yuridu an yughwiyakum huwa rabbukum wa ilayhi turja'un. To ya za a yi in Allah na so ya halaka ku, zai halaka ku, shine ubangijinku, kuma zuwa gare shi ake mayar da ku. Sura mai lamba 11 kenan, suratu Hudin, aya mai lamba 34. Wuri na shida, Allah ce wa nablukum bisharri wal khairi fitna wa ilaina turja'un. Haka muke jarraban ku da sharri da alkhairi. A hasarar dukiya haka sharri ne, amma Allah ya jarrabawa. Faduwa a kasuwanci a jarrabawa sharri. Ko a jarrabe ka da aikin sabo, a'udhu billah, sharri ne. Ko a jarrabe ka da alkhairi, yanda sharri jarrabawa ne, alkhairi ma jarrabawa ne. Lafiyar jiki alkhairi ne, a kul ka sarrafa lafiya cikin aikin banza, ka faɗa jarrabawa. Ido, waɗannan gululai guda biyu an baka su da manufa ne, kashi juya su kan sabo, kallon haram, a'a, ai ba daidai ba ne ahlul karim, ai cin amana ne. Allah ka gafarta mana. Hannu ai amfani da shi ima iyaye da'a, rubuta Qur'ani da shi, rubuta wasiƙar sulhu, rubuta ilmul hadith, amma sai kake rubuta rahoto na sace kuɗin gwamnati, kake rubuta ainihin IFR na 'yan sanda ba na gaskiya ba, ko FIR ne, First Information Report, amma na ƙarya, mutilated, don kuɗi ya shigo. Na ba da misali ne kawai. Ko ka murɗa wato injin tatsa mai na sai da mai, ka rikita mashin ɗin, ka hargitsa shi, amma kuɗin full tank ka ba da rabi, kuma kana dariya. Allahu akbar, ka ci amanar hannu ke. Ko ɗalibi ka ba shi maki ƙasa da abin da ya cancanta, saboda wai ba baka abin duniya ba, saboda bai ce da kai sa ba, kawai bai ce maka sa ba, ba kuma sai mai idan bai ce sa ba, ko bai ce shekh ba. Misali fa nake baro, yani wannan kaga cin amana ne. Ko uwa uba cin amanar tsiraici, ka sa, a'udhu billah, tsiraici inda bai halatta ba, ba aure ba, ba kuyanganci ba, a inda ake kuyangancin ma ina yake a yanzu nan. Kaga wannan misalan cin amana ke. To ka tuna waɗannan lokacin Allah tabaraka wa ta'ala shike jarraban ku da alkhairi ko da sharri. Dukkaninsu in suka zo, sai ka nemi hanyar fita daga sharrin, ka gode mai. Idan musiba ce ta rashin wani abu, ka gode mai. In jarraba ka aka yi da sabo, maza ka tuba, sabbi tauba. Idan alkhairi ne, to kar ka cika baki. Ainihi da kuka ga ina kasuwanci kuɗi ta ko'ina, ai na kware ne. Ina kake da kware? Ai zaɓen nan iyawa ta na ci zaɓen, ba gaskiya ba ne. Ai ilimin nan ne na ba kaina, ba gaskiya ba ne. A kul Allah ya ganka mai cika baki, sai karya kabal. Ba ma Allah shi shige, tunda ba shi da ainihin ɗanwa da ɗan ƙani. Alaƙar bawa da Ubangiji da haka. Allah ka azurta mu da haka. To kaga nan sai yake cewa huwa yuhyi meet ko a wa nabluukum bisharri wal khairi fitna, a cikin suratul Anbiya, sura 21, aya mai lamba 35. Nan ma sai ya ce wa ilayhi turja'un. Ka duba turja'un wuri 19, amma na taƙaita a wuri ɗan kaɗan ne.
10. Ban kammala su duka ba nazarar lil waqt. Sannan kuma wuri na gaba Allah na cewa afa hasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilaina turja'un. Kun ɗauka dan wasa muka yi ku? Kun ɗauka ba za ku dawo zuwa gare mu ba? Turja'un ya sake fada a cikin sura mai lamba 23 aya 110, suratul mu'minun. Dan wasa Allah ya ka? A cikin ne shugaban 'yan wasa. Har wasan yau ya zama kawai kusan addini gun wasu. Ka ɗauki misali ƙwallo, yadda ƙarfi da yaji, ƙarfi da yaji an mai da ƙwallo ta zama wani cardinal, wai ana kiran the vehicle of unity. Ba ina cewa ka daki ƙwallo haramun ba ne, ya danganta ga wani irin ƙwallo. In kana da ƙatoton gida Allah ya baka, Allah ka yalwata mana gidajen, sai kai wuri da zaka zo da asubahi ka daki ƙwallon ka tsinka jini kai da 'ya'yanka, mai mushkila a amma me zaka ce game da professional soccer, a haɗu tsakanin kafirai da arna, ka gansu gibda gibda, kuka kuka, cinya a fili, ranar buɗewa har da mata suna shiga da ƙirjinsu a fili, ka je ga ɗan Brazil ke yi. Sannan ba wanda ya isa ya je ya yi sallah a lokacin. Ka isa ka je ka yi sallah? Na sha ba da tambaya, idan ga goalkeeper, ɗan tsaron gida, ba shine goalkeeper ba, shine number one. Kaddara a cin kofin duniya ƙwallo ne na cin na World Cup, goalkeeper ne yana ƙoƙarin tarewa, an koro ƙwallo za a soka a ragan gidan shi, sai tuna ɗab, ashe ban yi la'asar ba, sai fita ya tafi. Kai a wurinka ya yi daidai ko bai yi daidai ba? Za ka ce ya yi daidai, amma wallahi sai an kashe shi. Na tabbatar maka World Cup dam za ka ji bindiga an ɗauke shi. Ni aure na bai daidai ba. Kun san dalili? Farko, mai kai ka? Tun da ka je, kar ka jefa kanka ga halaka. Shike nan ka bari a kammala ka je ka istighfari. To me ya saba? Wai har ta kai jallin da kaga dai mu aure mai daidai ko, amma ƙwallon ta fi wannan sallar tashi muhimmanci a wurin su. To kenan wala tulqu bi aydikum ish ila taluka. Tun da ka je shikenan ka tsaya ka tattara laifinka daga baka istighfari, amma in ka tafi sai an ɗauke ka. To ya fa kai wannan jalli din, kaga kuɗaɗe maɗuɗai da aka shi a Qatar World Cup na baya, wai an yi Islamic World Cup, cin gasan ƙwallo irin na musulunci, kamar irin na musulunci, yaya wani iri shedanci iri iri ito, amma kuma sun kamanta wani abu wanda zai kai farin ciki da shi, abin da sai ka kasa masa hukunci, gashi gashi kamar tsiye tsiya kuma kamar alkhairi alkhairi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka misali abin ya kasance a yau. To Allah ya ce afhasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilayna la turja'un. Okay, dan wasa muka yi ko? Ba dan wasa ba ne. Da ma son wasa da sai mu riƙe shi a gonmu, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. To saboda haka wannan wuri na gaba kenan da Allah ya magana akan turja'un, turja'un, turja'un. Wuri na takwas, lahul hamdu fil ula wal akhirah wa lahul hukmu wa ilayhi turja'un. Turja'un a cikin suratul Qasas, sura 28, aya mai lamba 70 daidai. Har yau cikin Qasas din Allah ya ce kullu shay'in halikun illa wajha. Duk abin da ka sani halikun, mai mutuwa ne. Idan aka ce wani ya halaka, wasu ɗauka ko zagi ne, a ba zagi ba. Wani ya halaka ya mutu. Bahaushe ne kalmar halaka ba daɗi. Hatta idza halaka qultum, haka Allah ya faɗa game da Annabi Yusuf, har Yusuf halaka ya rasu. Sai halaka ana mutuwa ne. To amma yawanci a al'adar Bahaushe in ka ce ya zaka ce wani ya halaka, ina nufin ya mutu ne. A convention ɗin mu karkace ya halaka, domin ko da haka abin yake, in ya zama bai saba da haka mutu kar ka faɗa. Shari'a na kiyaye mashair na mutane. Ai wani ya rasu, kamar yadda na sha faɗa ne, abokinka baban shi in ya mutu ka ce ashe ubanka ya mutu, to Allah ya ji kanshi. A wurin shi wannan zagi ne.
Ko bai kamata ka ce ashe ubanka ya mutu ba, kai wani irin mutum ne kai? Amma inda za ka ce ashe baba lokaci ya yi, wannan fi daɗi. Wa qulu lin nasi husna, maka sai ka zama kidaku. Ka kiyaye. Saboda haka ya jama'a, Allah ta'ala ya ce duk abin da ka sani halikun, kamar yadda ya ce kullu man alaiha fan, komai zai kare. Amma menene mahallin sha? Sai ce me? Wa ilaihi turja'un. Wuri na 10, faftahu inda Allahi rizqa wa abudu washkuru la ilaihi turja'un. Ku nemi arziki gun Ubangiji, ku bauta mai, ku gode mai, zuwa gare shi ne ake mayar da ku. Suratul Ankabut, sura 29, aya mai lamba 17. Wuri na 11 cikin 19 na tsamo, kullu nafsin za'iqatul maut thumma ilaina turja'un. Al-Ankabut, aya 57. Adadin kenan. Sai wuri na 12, Allahu yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu thumma ilayhi turja'un. Suratul Rum, sura mai lamba 30 daidai, aya ainihin wato 7 a 11. Yan uwa masu albarka, waɗannan cikin 19 na rairayo na ƙalailaito 12 ne. 19 da bi 12 saura 7. Ku je ku gansu a Ƙur'ani. A ciki ne Allah ya ce turja'un, turja'un. Menene wannan abu? Malamai suka yi duk abin da ya maimaitu ana gaya maka muhimmanci. Malam ya ce ba na gaya maka ba, ba na maimaita maka ba. Ko ƙwaƙwalwa ce, masana ilimin human psychology na cewa idan kana son abu ya zauna maka, kar ka faɗa sar sau ɗaya, ƙwaƙwalwa ba ta gane ba tukun. Ka sake maimaitawa, sai ta kulla alaƙa tsakanin harshe da zuciya, sai ta aika da signal. Ok, ya faɗa. Shi suka ce ma takarrar takarrar, maimaitacce zaunanne gananne, amma jiyayye gudajje tafiyayye. To tun da Qur'ani ya maimaita turja'un turja'un, ya kamata mu mai da hankali. Hanyoyin da ake bi na ruju zuwa ga Allah a fili ne ai. Daga ciki gashi Allah na kiran mu juma'a zo mu yi sallah. Fandararru ai ba za su yi ba. To ai ba ruwanka da su ai. In masu gyara ka ce Allah shirye su. Tauhidi ka riƙe baka wasa da shi. Sunna kar ka yi wasa da ita. A kul ka buɗe makofa bid'a a rayuwarka. Abadan ka guje mata sosai. Ka kira wanda ya ɓace zuwa ga gaskiya ta hanyar tausayin shi da tausasa magana, banda bakar magana. Akwai lokacin da magana bai kamata ma ka faɗe ta ba. A kiyaye. An gane ko? A tsare lafazi. Dan ko ba komai al'umma ce mu da dole ka ce duk mu musulmi ne. Domin na za tambaye ka da kafirai da musulmi a Najeriya su suka fi yawa, za ka ce musulmi. Kana nufin Ahlus sunna sallah? Ba su kaɗai ba. To tun da kai da sauran musulmi ne, to akwai lafazi da ya kamata a kiyaye a lokaci guda kuma ba za babu magana daga kafa in aka ce ga bid'a. A kiyaye saƙon da kyau. Daga cikin abin da ke sa akwai koma zuwa ga Allah, riƙe Qur'ani, ka yawaita karanta shi. In zai yiwu duk juma'a ka sauke Qur'ani, in zai yiwu. Me zana shi ruwa? Ya danganta ga himma gare ka, ga na misali. Bin iyaye, sada zumunta, taimakawa mutane, ciyar da abinci, ba da ruwa, sauke amana irin ta mulki, tsare haƙoƙin iyalinka da na 'ya'yanka, ila ghairi zalik. Tsokaci na a 1948 aka yi shelan ƙasa da ƙasa na kiyaye haƙoƙi na duniya. Suna kiran shi da turanci wai the Universal Declaration for Human Rights, Al-I'lan al-Alami li Huquq al-Insan, 1948. Ɗinkin duniya cewa duk mutane an haife su ɗaya da equal, aka suka faɗa, aka turawa suka faɗa a cikin kundinsu. Suka fitar da kundi-kundi ɗai-ɗai-ɗai guda 30. Suka ce ba maganar discrimination. Suka ce kowa na da haƙƙi abin da yake so. Daga ciki akwai haƙƙin kula da tsarin mulkin ƙasashe. A tsarin mulkin Najeriya, sashi na 30 ƙaramin sashi na 1 na cewa, tare da ba duka ne na amince da abin da ke ciki ba, amma ka karanta tsarin mulkin Najeriya as amended 1999, section 30 subsection 1, Cewa kowa na da 'yanci addinin shi, har ma wai da 'yancin ridda, to ba mu tare da ku a nan. Muna dokar musulunci a nan. To in ko har haka ne, me dalilin wasu ƙasashe masu girman kai su ce wai jihohin da ke shari'a ko ya take a Najeriya sai an kawo da shari'a ɗin, a kawo da Hizba? Muka ce a ƙarya ku, ba ku isa ba wallahi. Namu namu ne, naku naku ne, lakum dinukum waliya din. Abu ne muka ce mu za a yi wa hannuna za a yanke, a yanke min ba hannunka ba ne misali, to mai naka ne? Duk ana wannan ne saboda haka ko waɗanda kuke kan mulki ku kiyaye, ku sa ido. Ba magana zaɓen ku ya kamata ya dame ku ba. Ana so a shigo mana hanci da kudundune. Ku tsaya ku bi Allah da kyau, sai Allah ya kawo mana tsaro, ya kauda mana tsoro. In ba haka ba, idan ba mu tsare tsarin mai ba da tsaro ba, sai ya ɗauke tsaro ya bar mu da tsoro. Duk ku ƙara hikima ku kuma Allah ya hana ku wannan. Saboda haka muna gaya ma ƙasashen duniya, ku riƙe naku, ba mu shigo ba, ku bar mu da kayan mu. Mun yadda mu kidahume ne, a tafi a haka din, kowa ya yi ne, kuma shari'ar mu ce. Ahir hawainiyar ku ta kiyaye raba mu. Kuma kai musulmin da za ka goyi bayan su, kai munafiki ne. Ko da addini zai zama kamar riko da gaushin wuta. Allah ka kyauta, Allah ka samu dace. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين. اللهم عليك بالكافرين وبالمنافقين وبالظالمين يا رب العالمين. اللهم قونا على الإيمان. نسألك اللهم أن تديم علينا سترك الجميل في الأرض وتحت الأرض ويوم الأرض عليك يا رب العالمين. اللهم هيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم نتوسل إليك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى أن تجعلنا من المقبولين إليك يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Hakika mutane masu yawan gaske na buƙatar ilimi mai inganci kuma suna da ƙishirwar ingantaccen ilimi musamman na addinin Musulunci. Abu Yasir Institute cibiya ce da ke samar da bidiyoyi masu ilmantarwa da suka jibinci fannoni daban-daban. Ku sani wannan tasha na gudana ne sanadiyar goyon bayan da mutane irin kuke bayarwa. Kar ku manta ku tura zuwa wasu domin al'umma su amfana. Ku tuna, ɗaukar nauyin ilimi na ɗaya daga cikin alkhairai masu gudana. Ana yi wa irin wannan kyauta da laƙabin sadaka mai gudana, ma'ana sadakatu jariya. Domin ba da gudunmawarku ko taimako, danna link ɗin da yake ƙasa cikin sashen description ko ku bibiye mu a donation page ɗinmu. Allah ya amshi kyautatawar mu ya kuma datar da mu baki ɗaya, amin. Abu Yasir Institute, ilimi da samar da ci gaba domin al'umma.